Likitoci 16,000 sun fice daga Najeriya cikin shekara 5 ko 6, in ji Ministan Lafiya Muhammad Pate. Ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun adawa a Najeriya, wato Labour Party, ta faɗa halin ƙaƙanikayi. Mazauna garin Makalondi na jihar Tillaberi a jamhuriyar Nijar sun fara guduwa zuwa Yamai, babban birnin ƙasar, sakamakon barazanar da 'yan bindiga suka yi musu. Ƙasashe 27 mambobin Tarayyar Turai za su kaɗa ƙuri'a a yau Laraba domin sakawa wasu jerin kayayyakin Amurka haraji a mako mai zuwa. Amurka ta nuna damuwa kan wasu kayayyakin kasuwancin ta 25 da Najeriya ta hana shiga da su ƙasar, tana mai cewa hakan na daƙile riba. Yau dai muna Laraba 11 ga watan Shawwal, hijira ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 9 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na IMS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran duniyar tare da ni Aisha Haruna Galadima. Likitoci 16,000 sun fice daga Najeriya cikin shekara 5 ko 6, in ji ministan lafiya Muhammad Pate. Kafofin yada labarai sun ruwaito ministan na magana yayin wani taron ƙarawa juna sani na ƙungiyar likitoci ta Association of Medical Council of Africa AMCOA ranar Talata, yana mai cewa hakan ya jawo wa ƙasar asarar biliyoyin naira. Ya ce kiyasin kuɗin da ake kashewa wajen baiwa likita ɗaya horo a Najeriya ya zarta dala 21,000, inda ya nuna damuwa game da yadda Najeriya ke asarar irin waɗannan kuɗaɗe. Wannan lamari ba wai magana ce kawai ta mutanen da ke ficewa ba, hakan na nufin asara, in ji ministan. Yana shafar ɓangaren kula da lafiyarmu sosai, inda yankunan ƙauyukanmu suka fi shiga haɗari. Ya ƙara da cewa yanzu yawan mutanen da likita ɗaya ke gani a Najeriya ya ƙaru zuwa miliyan 3.9, wanda ya zarta adadin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ƙiyasta sosai. Ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun adawa a Najeriya, wato Labour Party, ta faɗa halin ƙaƙanikayi duk da hukuncin kotun ƙoli na baya-bayan nan wanda aka shigar domin warware rikicin shugabanci da ke addabar jam'iyyar. Rikicin da ya kaure ne tsakanin shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Julius Abure da kuma ɗaya ɓangaren wanda ya ayyana Nenadi Usman a matsayin shugaban riƙon. Kowane ɓangare na ikirarin shine sahihi. Jam'iyyar Labour ta shiga rikicin ne bayan rasuwar shugabanta na ƙasa Alhaji Abdulkadir Abdulsalam a shekara ta 2020, inda ake ta saba ta juya ta tsakanin masu goyon bayan shugabancin Julius Abure da masu ganin ya zama wajibi a sake lalan shugabancin bayan karewar wa'adin shugabancin nasa. Sai dai a hukuncin da kotun kolin Najeriya ta yanke, ta soke hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wadda ta amince da Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Kotun ta ce babu wata kotu da take da 'yancin tsoma baki a rikicin shugabancin jam'iyya, kasancewar lamari ne na cikin gida. Dan takarar jam'iyyar a zaɓen shugaban Najeriya na shekarar 2023, Peter Obi, ya karkata ne ga ɓangaren da ya amince na Nenadi Usman a matsayin shugaban riko. A watan Satumban 2024 ne ɓangaren nasu ya naɗa ta kan mukamin bayan wani taro da ya gudanar. Julius Abure ya yi fatali da taron da kuma naɗin da aka yi wa Nenadi. Hakan nan kuma bayan kimanin wata ɗaya da naɗin ne kotu ta amince da shugabancin Julius Abure. Yanzu dai lamarin ya sake rincaɓewa tun bayan da kotun kolin ta yanke hukuncin cewa kotu ba za ta tsoma baki a rikicin jam'iyyar ba. Dukkanin ɓangarorin biyu na ikirarin cewa su ne kotu ta baiwa gaskiya. Bangaren jam'iyyar Labour Party ƙarƙashin jagorancin Julius Abure ta yi barazanar karar duk wanda ke yi wa jam'iyyar zagon ƙasa a cikin gida. Bangaren ya ambato mutane kamar gwamnan jihar Abia Alex Otti da kuma ɗan takarar shugaban ƙasar a zaɓen shekarar 2023 na jam'iyyar Peter Obi a cikin waɗanda matakin zai iya shafa. Umar Faruk Ibrahim, wanda shine sakataren jam'iyyar ɓangaren Julius Abure, ya shaidawa BBC cewa suna sane da yadda wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ke ƙoƙarin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa domin suna ganin yadda suke kai komo a wasu jam'iyyun adawa. Ya ce kowa ya riga ya sani cewa gwamnan jihar Abia Alex Otti da kuma Peter Obi ba sa tare da shugabancin jam'iyyar, domin hakan ne ya sa suka garzaya kotu suka kai ƙara kan cewa ba su yarda da shugabancin jam'iyya ba, in ji Faruk Ibrahim.
To sai dai kuma a nasu ɓangaren, waɗanda aka yi wa barazanar dakatar da su daga jam'iyyar ta Labour sun ce wannan abu da ɓangaren Julius Abure suke duk shure-shure ne. Muhammad Indimi Abdullahi ɗaya ne daga cikin 'ya'yan jam'iyyar Labour da ke ɓangaren su Peter Obi ya shaidawa BBC cewa duk abin da ɓangaren su Abure da jama'ar sa ke faɗa shaci faɗi ne kawai. Mu abin da muka sani cewa shugabancin jam'iyya na ƙarƙashin gwamnan Abia da mataimakinsa da 'yan majalisunmu na tarayya da jam'iyyar Labour da mambobin ƙungiyar ƙwadago na NLC da TUC. Waɗannan a yanzu suke da hurumi da dama a jam'iyyar mu ta Labour. Shi Abure a yanzu wa'adin shugabancinsa a jam'iyya ya ƙare. Tuntuni dama an zaɓe shi ne a kan zai yi shekara guda, to ya gama, amma kuma baya son barin muƙamin. Shi yasa yanzu ake kawo rudani saboda baya son tafiya. Ita kuma jam'iyya ba harka ce ta ra'ayi ba, harka ce ta cikin gida. Muna da masu faɗa aji, don haka su ne ke da wuƙa da nama na su zaɓi waɗanda za su ja ragamar jam'iyyar, in ji Muhammad Indimi Abdullahi. Wasu 'yan jam'iyyar dai sun yaba da hukuncin na kotun koli, inda suka ce an yi adalci. Wasu kuma na cewa hukuncin na buƙatar fassara da ta dace daga masana. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ayyana harshen Hausa a matsayin harshen da za a dunga amfani da shi a ƙasar a hukumance, a maimakon harshen Faransanci. A cikin wata sabuwar sanarwa da aka wallafa a mujallar hukumomin ƙasar ta ranar 31 ga Maris ɗin shekarar, ta ce harshen ƙasa Hausa ne, kuma harsunan aiki su ne Ingilishi da Faransanci. Harshen Hausa shine yaren da aka fi amfani da shi a ƙasar mai mutane miliyan 26, musamman a yankin tsakiya, kudanci da yammacin ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa fiye da kashi 13 cikin ɗari na yawan jama'ar Nijar suna jin Faransanci. Mazauna garin Makalondi na jihar Tillaberi a jamhuriyar Nijar sun fara guduwa zuwa Yamai, babban birnin ƙasar, sakamakon barazanar da 'yan bindiga suka yi musu. Rahotannin da BBC ta tattauna sun nuna cewa 'yan bindigar da suka kwana biyu suna addabar yankin sun baiwa mazauna wurin wa'adi na ko dai su fice ko kuma su fuskanci hare-hare. A 'yan kwanakin nan dai an sha jin mazauna garin na kiraye-kiraye ga gwamnatin sojin ƙasar da ta kai musu ɗauki saboda yadda 'yan bindigar ke yi musu barazana. A makon da ya gabata maharan sun sace dabbobi masu yawa a yankin tare da cinnawa shagunan kasuwanci wuta bayan sun kwashe kayayyakin ciki. Ƙungiyar Al-Shabab mai ikirarin jihadi ta ce ta kashe sojojin Somaliya 53 tare da raunata wasu 87 yayin fafatawa tsakaninsu a yankin Hiran na tsakiyar ƙasar. Shafin Kalamanda na ƙungiyar ya ce dakarunsu sun daƙile hare-haren dakarun gwamnati da dama waɗanda ake samun taimakon sojojin Amurka ta sama. Ta kuma wallafa sunayen wasu jami'an soji da ta yi ikirarin kashewa a ɓarin wutar. Daga ciki akwai na rundunar Danab da suka samu horo daga sojin Amurka da kuma na hukumar tsaron ƙasa. Gwamnati ta ce ta ƙwace ƙauyen Aborai da ke yankin bayan yaƙin da dakarunta suka tafka da mayaƙan Al-Shabab da dakarun gwamnatin Somaliya sun yi ta fafatawa a ƙoƙarin kama iko da garin na Aburai tun daga 7 ga watan Afrilu, lokacin da mayaƙan suka ce sun ƙwace shi. Ƙasashe 27 mambobin Tarayyar Turai za su kaɗa ƙuri'a a yau Laraba domin sakawa wasu jerin kayayyakin Amurka haraji a mako mai zuwa. Matakin martani ne ga ƙarin harajin kashi 25 cikin 100 da shugaban Amurka Donald Trump ya sakawa ƙasashen a makon da ya gabata kan ƙarafan da suke kaiwa ƙasarsu. Haraje-harajen na Turai za a kasa su zango uku. Daga Talata mai zuwa za a saka harajin kashi 25 kan jerin farko da ake tunanin za su ƙunshi babura da jiragen ruwa na alfarma da lemukan roba. Tun farko an tsara za su fara aiki daga 1 ga watan Afrilu, amma sai aka jinkirta domin samun damar tattaunawa. Ta yin da shugaban hukumar Turai Ursula von der Leyen ta yi na cire dukkan haraje-harajen bata samu karbuwa ba a wajen Trump. Amurka na nuna damuwa kan wasu kayayyakin kasuwancin ta 25 da Najeriya ta hana shiga da su ƙasar, tana mai cewa hakan na daƙile riba. Hukumar kula da harkokin kasuwanci na Amurka ne ya bayyana hakan a ranar Litinin cikin wata sanarwa. Sanarwar na zuwa ne bayan shugaba Donald Trump ya ƙaƙabawa kayayyakin ƙasashen duniya 60 ƙarin haraji, ciki har da kashi 14 cikin 100 da ya saka wa Najeriya. Hukumar USTR ta ce cikin kayan da Najeriya ta hana shiga da su ƙasarta sun shafi noma da magunguna da ababen sha da naman alade da kayan kiwon kaji. Masana tattalin arziki na cewa Najeriya ta yi hakan ne saboda ta haɓaka kayayyakin da ake sarrafawa a cikin gida a shekarar 2016.
Sabon harajin da shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaƙabawa ƙasashen duniya ya fara aiki. Matakin, wanda ya shafi ƙasashe 60, za su biya ƙarin haraji kan kayan da suke shigarwa Amurka daga yau Laraba. Cikin waɗanda matakin ya shafa har da gagarumin ƙarin da Trump ya yi wa China da kashi 104 cikin 100. China ta soki Donald Trump a matsayin mai tsaurarawa, inda kuma ta ce ba za ta janye matakin harajinta na ramuwa kan Amurka ba. Wakilin BBC ya ce harajin kashi 104 kan China shine mafi girma a tarihi. Matakin na Trump ya tagayyara kasuwar hannayen jari ta duniya, inda aka yi hasarar biliyoyin dala saboda halin da masu zuba jari suka shiga na rashin tabbas. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu. To amma kuma kafin mai sallama, ga maimaitawar muhimman kanunsu. Likitoci 16,000 sun fice daga Najeriya cikin shekara 5 ko 6, in ji ministan lafiya Muhammad Pate. Ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun adawa a Najeriya, wato Labour Party, ta faɗa halin kakanikayi. Mazauna garin Makalondi na jihar Tillaberi a jamhuriyar Nijar sun fara guduwa zuwa Yamai, babban birnin ƙasar, sakamakon barazanar da 'yan bindiga suke yi musu. Ƙasashe 27 mambobin tarayyar Turai za su kaɗa ƙuri'a a yau Laraba domin sakawa wasu jerin kayayyakin Amurka haraji a mako mai zuwa. Amurka ta nuna damuwa kan wasu kayayyakin kasuwancin ta 25 da Najeriya ta hana shiga da su ƙasar, tana mai cewa hakan na daƙile riba. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.